Shi ma wannan babban sirri ne na maganin cuta kowane iri. In dai ciwo ne mutum na ji a jiki, musamman zazzaɓi ko kuma irin ciwon da an yi magani, an yi magani, an yi magani ba a warke ba. To shi ma manzo Allah ya bamu wannan sirri na kul huwallahu mai girma. Ana rubuta kul huwallahu ahad. Idan aka rubuta iyakan nan, sai a rubuta i wallahi, wato alif ya ara sai o alif lam lam haƙuri. Idan aka rubuta, sai a rubuta Allahu samad, shi ma sai a rubuta i wallahi, sai lam yalid, shi kuma sai a rubuta la wallahi, wato lam alif alif lam lam haƙuri shine la wallahi, sai walam yulad, shi ma la wallahi, walam yakul lahu kufuwan ahad, shi ma la wallahi. A rubuta haka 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 har sau bakwai a ba mai wannan ciwon, wallahi za ku ga tasirin mu'jizan Annabi Muhammadu. Sirri ne mai girma wanda mun same shi ne ta wurin maulan mu rigirgi. Suna ba da shi ne saboda taimaka ma al'umma masoya manzo Allah. Kuma dukkanin wanda ya ga wannan sirrin ya taimaka ya mana liking da sharing saboda sauran masoya manzo Allah kowa ya samu ya amfana. Eh, sirri ne mai girma wanda idan ka samu ka taimaki ɗan uwanka. Sirri ne wanda ba a ko ina ake samun shi ba. Maganin ciwo, in dai ciwo ko ya kai zafin menene, in dai ba na ajali ba ne, to Allah yana ba da lafiya a take ne, kamar yankan wuƙa ne, kuma babu wani abun nan. Ƙwarai kuwa, babu wani jiran wani ma, a'a, a inda ana cewa aka ba mutum wannan rubutun ya sha, kafa bakwai aka za a rubuta, wallahi in dai mutum ya sha, to lallai alhamdulillah. Sirri ne wanda ya fito daga bakin manzo Allah. Eh, kuma mun same shi ne daga bakin da baya ruwa, maulan mu rigirgi na Annabi Muhammad.